To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuna sauraron mu daga nan gidan TV na Kwagiri Entertainment, wanda ke kawo muku labaru masu ƙayatar da ku. A yau ne aka kawo ƙarshen wasannin da aka buga na kohi na garin Sokoto, inda Ramadan ya samu nasarar lashe gagarumar wannan mota mai ƙirar Sharon. Idan kuka kalla, Ramadan ɗin yana murna da gaban iyaye ne da cewa ya samu nasarar buge gurmaɗoɗi a damben da ya buga a jihar Sokoto. Ramadan ɗin shi kaɗai an yi labari da shi ya buge gurmaɗa guda 15, a inda babu kisa ko guda da aka buge shi. To Ramadan dai Allah ya mai gyaɗar dogo, ya ƙetare rami da baya-baya, kamar yadda yake gani gwarazan gurmaɗoɗi cikin wannan wasar. To duka dai Allah ya sa Ramadan ya ƙetare rijiya da baya, ya buge gurmaɗoɗin, ya lashe wannan gasar kofin da aka aza a garin Sokoto. A inda mai ɗan jarida ke tambayar Ramadan cewa kowane irin ƙalubale ya fuskanta, yake nuna cewa to a cikin damben da ya buga babu damben da ya sha wahala daga cikin wayannan dambe irin dambe tsakanin shi da shi da
To, ‘yan uwa abokan arziki, muna nema a taya mu murna da farin ciki saboda wannan kohin da aka aza a garin Sokoto, Allah ya taimaki Ramadan Garba ya ɗauki wannan kohi. To, yanzu ina sufotan gurmaɗoɗi da kudawa. Yanzu duka babu wani hasada, babu wani abun nan. Abun da muke so kawai ku zo ku taya mu murna, gwaninmu namu wanda ya iya kuma ya ɗauka. Wannan abun babu wani hasada ciki, babu wani ƙyashi. Ita dai ɗaukaka Allah shi ke ba mutum ita. Duk wani wani bai iya buge wani, wani bai iya buge wani, yanzu ta riga ta ƙare. Yanzu Allah ya ba namu jigon mu haziki, kuma wanda yake in dai da dambe na yanzu gaba ɗaya ban kudu da gurmaɗa. To ya an jera su daga nan ga har Yalku, wanga gwanin nawa zai je mai su. In kuma akwai wanda gaji da kai ne wanda yake ganin cewa yanzu ya iya, to ina jiran shi a koda yaushe in dai yaƙi hannuna a nan cikin gida Najeriya yanzu, ban ce maka wata ƙasa ba ta daban. To yanzu ina ɗaga hannu ina bugun gaba akan cewa shi nawa gwani na ya riga ya iya. In ka ji an ce gwani, to wanda ya riga ya iya kenan. Amma in ka ji ana faɗin ɗan koyo, wanda yake koyo na ya kai, to shi ne wanda ke koyon abun ko menene yanzu. Amma da ka ji ana gwani, to ya ƙare da ko menene. To Ramadan Garba ya riga ya shanye ruwan raƙumi, ya ƙare da 'yan kaji. Da haka 'yan kaji ku yi haƙuri, gurmaɗoɗi ku bari ku taso nan zuwa gaba. Mu yanzu Ramadan Garba shine tauraron mu, shine kuma gwarzon mu. A koda yaushe ne in dai ga fage na a ce wai na dambe a ba ƙato kashi, ko in ya yi girma a wagin da kuka, in dai Ramadan Garba yana nan tsaye, to wallahi ni ban taɓa tunanin cewa wai ga wani abu wanda zai zo ya faru ba in dai Ramadan Garba na. Saboda wannan yaron ya riga ya hito da abun nan ɗin shi, ya hito da ƙira ta ba ƙira ta Allah ya isa ba, kuma yaro ne wanda yake yana da ilimi na buge ƙato. In ka yi girma a wami, in ka yi mi, ba wai gurma ba kunu ba, duk da hura ka sha, ka sha ma cikin cikin ka, Ramadan Garba in ya same ka zai baka ma Allah ya aiko ka, ya aiko shi gare ka. Da haka ya ku sufotan gurmaɗoɗi, ku je zuwa nema ma gurmaɗa asiri. Ramadan Garba ya riga ya shanye da wa'annan abubuwan, ya ƙare shi asiri. In dai na yaƙin hannuna, to Ramadan Garba ya riga ya zama kaka, ya zama abin gari gaba ɗaya, ya zama buge gari. Dan shi ba gudu ba ja da baya, in dambe ta taho kawai dambe ce, ba yaro ba babba, ba wai ƙaramin gurmaɗa ba wai babban gurmaɗa, a'a, shi in dambe ta taho gaba ɗaya dambe ta zai yi kawai ya baka to kashi ya ce zuwa na sha'ani. Na gode ɗan jarida. Da haka yanzu ni lahiya lau nake, ban da wata matsala, ban da wata damuwa. Eh, in kana da naka gwani ka je ka kawo naka gwani. Ni dai nawa gwanin yanzu ya riga ya iya kuma ya saba. Allah ka ba mai rabo sa'a. A'a, mu ba za mu ce haka nan ba, saboda in Allah da ya ba Ramadan sa'a, saboda ai da.
An ce Allah ya ba mai rabo sa'a, to kalma ce ta muna wuce. A Allah ya ba Ramadan sa'a, ko gobe an ka aza wata dambe, saboda mu Ramadan ya riga ya zama mana jigo na gidan yaƙi a hannu yanzu. Yawwa, in kuna da wani ku je ku kawo mana shi, in ba ku da kuma ku ban mu.